Irin 'yan kasuwanmu manya, haka za ga shugabanni manya, kullum duk taron da za su yi, za su yi shi ne akan talakawa. Duk bala'in da Najeriya take ciki yana faɗa kan suwa? Kan talakawa. Duk wani abu da ka sani manyan nan suna jawo shi ya zama matsala, to akan talakawa yake zama, akan talakawa ne. Su in su ne za su samu ba matsala. Yanzu ka ɗauko matsalar albashi. Yanzu malam, ka kaddara a ce duk ma'aikaci gwargwadon matsayinsa, a ce minimum wage yanzu a ce 100,000 ne. A ce mutum yana da mace ɗaya da 'ya'ya biyar, albashinsa 100,000 ne. Ka san dai wannan a wahala zai ƙarasa, saboda kullum 3,500 ne, bai ma kai ba, 3,300 ne da 30. A ce mutum ne da mace ɗaya da 'ya'ya biyar, amma kullum zai ringa gware 3,350 ma. Dala wannan zai ɗauki nauyin gidan? Ba zai ɗauka ba. Wannan ba maganar magani in bai da gida, ba maganar haya, ba maganar ɗinkin sallah, ba maganar azumi ya zo ya kaza, ba maganar zo ya yi layya, ba maganar sutura ko makaranta ko wani abu. Amma yanzu an zo ana magana akan 60,000. Ɗazu na gani a jaridu na social media, wai gwamnoni sun haɗa kan cewa wasu ba za su iya biyan wai 60,000 a matsayin minimum wage ba. To ka gani, a iya shawarata, Allah ya saka muku alkhairi da kuka faɗi gaskiya, ba za ku iya ba. Amma duk wanda ba zai iya ba, ai garin ba garinsa ba ne, ya sauka mana. Tunda ba za ka iya ba, ka sauka a ba wanda zai iya. Kawai ka sauka. Mun yadda ba za ka iya ba, wallahi ba kai mana laifi ba, amma sauka. Amma ga ba za su sauka ba. Kuma duk lokacin da ana magana albashi, to akan talaka ne. Su bayan albashinsu mai yawa ne. In ka zo state, da gwamna da mataimakinsa da commissioners da SASA da MD MD, duk wanda kake gani, za ga yana da dama, yana da albashinsa mai kyau, kuma yana da damar ya biyo waɗansu hanyoyi ya ɗebe muku dukiya. Haka in ka je federal government, da shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa da ministers da duk wanda ka sani, yana da albashinsa mai kyau. Da 'yan majalisun tarayya da senate suna da albashi mai kyau, miliyan kaza, ba 100,000 kaza ba, miliyan kaza suka da shi. Kuma da yawan su 'yan ɗumama benci ne. Wani kace mai rubuta turanci shafi ɗaya, wallahi ba zai iya ba. Kawai opportunity ne, ya je ƙauyen su an zaɓe shi, an tura shi. Sannan a tare da wannan, su ma suna da damar su ɗabi dukiya yadda suka ga dama. Wanda ina tabbatar ma, wallahi thumma billahi, da 'yan boko da 'yan siyasa su suka lalata ƙasar nan da sace-sace da ɗiban dukiyar mutane. Shi sa yadda mutum zai fito ya ce ai ni mai gaskiya ne, kaza kaza, sai wata ga EFCC ta kame shi. Wannan kuma kaka cire kowa, da yawan su haka suke. Mutum ɗaya ne aka zarge shi. Misali, a Kano an zargi Malam Ibrahim Shekarau cewa an kawo kuɗin zaɓe gidansa, akwai wata miliyan 25. Daga nan aka kai shi EFCC. Da ya san yana da gaskiya, ba wata court order da ya bai wata court order ba, sai ya waye aka je EFCC aka gama, daga nan aka kai shi kotu. Aka yi ta zuwa kotu shekara 2, kotu ta fito ta wanke shi, ta ce Malam Ibrahim Shekarau ba azzalimi ba ne. To kaga duk shugaban da aka kama aka kai shi EFCC, kamata ya jira. Ai kana da amana, kana da gaskiya, kana da sanin ya kamata, to ka jira EFCC, daga nan su kai ka kotu, daga nan kotu ta wanke ka, sai mai yadda mai gaskiya ne kai, ko kuma daga nan kotu ta tura ka prison. Amma 'yan siyasa yanzu ana bincikar su akan ɗan zaluncin da suka yi, sai su ce court order suke nema, wanda su ne sanadiyar jefa talaka cikin wannan bala'i. Da haka duk gwamnan da ba zai iya biyan albashi yadda ya kamata ba, to dan Allah ya yi haƙuri ya sauka, a kawo wanda zai ringa biyan wannan albashin. Shi sa kullum tunaninsu ba su tunanin yadda za su rage wannan hardship ɗin ga mutane. Kullum abin da zai jefa mutane a bala'i shi suke yi, shi suke yi. To amma mu ma muna da laifi. Yanzu mun san wani yayi ba daidai ba, in ya zo ya ce a ƙara zaɓarsa, sai mu zaɓe shi. Wani yayi ba daidai ba, in ya zo ce a zaɓe, sai mu zaɓe shi. Kamata duk wanda ya mana ba daidai ba, to akwatinsa ta nuna cewa yayi ba daidai ba. Kuma na abu na ƙarshe da zan rufe mana da shi shine, dan Allah, in banda Najeriya ya ake haka? Yanzu misali a ce na zama gwamna, ai bai kamata a danginmu a ce an samu wani mai wani mukami ba.
Ko da kansila ne, ɗan uwana ni zan kula da su da abin da nake samu a daga gwamnati. Abokaina da yan unguwanmu ni zan kula da su. In za a ɗauki kwamishina, sai a kawo shi Ƙofar Wambai, akwai wani Gwale, wani a kai shi Bici, wani shi ma dan ya kula da al'ummar yankin. Dala ba haka ba? SA SA araba, amma sai gani ne gwamna, ɗana kwamishina, ƙanina SA, wani chief of staff. Kaga mutum shi kaɗai ya haɗa mutane 20 ɗin 'yan gidansu. Wai abin da suke nufi, da shi da danginsa su duka masu makami ne, za su azurta kansu da dukiyarku. Kun kuma kullum sai dai a ce muku yi haƙuri. Kullum fa sai dai a ce ku yi haƙuri. Na rantse da Allah, in talaka ba su abin da ya kamata ba, wallahi sai mutum ya zo abinci so ɗaya yana rasa shi, saboda waɗannan 'yan siyasa ba su da tausayi, ba su da wani tausayi. Sannan mu kuma muka fi kowa laifi, ba mu da adalci, ba mu da adalci. Zamanin Goodluck kowa ya tsane shi saboda ba musulmi ba ne, saboda ba ɗan arewa ba ne, aka tsane shi. Aka je aka ɗauko layi a sunan laha aka sa shi ya ringa lalata ƙasa. Ana ce mai a mai uzuri, ya ringa lalata ƙasa. Haka ya zo ya lalata ƙasar nan a yanzu. Wannan shi kansa tsini ya hau, wallahi tsini ya hau. Kuma yanzu wallahi ba mu da matsalar da ta wuce gwamnoni. Gwamnoni su ne matsalar talaka. Akwai wani mawaƙi da zan faɗe shi, kowa ya san shi. Da ya je garin su sai ya ringa empowering ɗin garin da sana'a da abin yi da abinci. Wallahi garin yana nan a yankin Katsina yana zaune lami lafiya, saboda yan garin an kirkiro musu ayyuka na noma da ayyuka ga zama sun zama engaged da abubuwa da aka ba su da damar da su tunanin ma wannan mugayen laifuffukan. Shi sa gudun za ga babu banditry, babu kidnapping, ba duk wani abu da ake tunani, saboda shi kadai abin da yi. To da ce gwamnoni za su ƙyale local government da kuɗaɗensu, wanda mu federal system of government muke yi. Ka'idar federal system of government kuwa dole sai an samu financial autonomy a three level of government, the three tiers of government. In an ce three level of government shine state, federal government, state government, local government. In an ce tiers of government, ana nufin executive, legislative da kuma judiciary. Sai an samu financial autonomy, kowa yana cin gashin kansa a kuɗi. Amma duk wanda ya riƙe ma kuɗi, ai ya riƙe ma zuciya. Me yasa kake controlling matarka? Saboda kai zaka bata ci, ka bata sha, ka bata gudun magani, ka samu mata gida. Aisha Allah ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. Sai ce me? Wa bima anfaqu min amwalihim, wa bima anfaqu min amwalihim. To ya zama dole 'yan Najeriya wallahi su tashi kai tsaye su mara wa federal government baya. Duk wani azzalumin gwamna da yake riƙe kuɗin local government, lalle a yaƙe shi, a yaƙe shi a akwatinsa, kar ya ƙara komawa. In dai ba zai ba wa local government kuɗinsa, mutane su warwasa. Ai ba kuɗinsa ba ne, ba kuma na mahaifinsa ba ne. Kuɗi ne aka raba su don jin daɗin al'umma da kulawa da rayuwarsu, amma sai su riƙe kuɗin. Naka muna nan muna da wani tsare-tsare, hatta kuɗin da kowace local government take samu sai mun ringa mutane bayani a duka states ɗin da suke Najeriya. Sai an yi bayani don a san ga irin maɗuɗin kuɗin da mutanen nan suke riƙewa. Da yawan gwamnonin haka suke, sun riƙe kuɗin local government, sun jefa mutane a talauci da bala'i da musiba, kuma suna so a ga laifin federal government. Federal government ta bayar rijiya, ta ba da kuɗi, guga ya hana. Kaga wannan mugun zalunci ne. Amma da su da matansu da 'ya'yansu da 'yan uwansu suna walwala. Sai a bushi iska. Yanzu 'yan majalisa sai a sai musu jeep ta miliyan 50, miliyan 40, miliyan 30, miliyan 70, miliyan 100, sai a siya musu. Duk gwamnan da ya ra'ayi sai wannan. Dan majalisa shi ba zai iya siyan motarsa ba. Ni talaka ma na sai kai na mota, balle dan majalisa. A ce wai sai gwamnati ta siya masa. Amma ga talakawa babu ruwa, babu abinci, babu magani, amma saboda tsabagen rashin tausayi da rashin mutunci kawai mutanen sun riƙe kuɗin nan. Kuma ana kallon shekara mai zuwa ƙara zaɓe su. Ya kamata mu waye, ya kamata mu waye. Allah ta'ala ya sa mu dace. Sai Allah ya ce wa gadaw ala hardin.